Hausa abar alfaharinmu.
Gwamnatin jihar Jigawa ta raba kayan abinci. Mai martaba Sarkin Zazzau ya yi kira ga al'umma da su taimaka musu domin a yaƙi ta'addanci a faɗin jihar Kaduna da ma ƙasa baki ɗaya. Da sanyin safiyar yau Talata, Abdulrashid Muhammad Kuraye, ma'aikacin NTA Hausa, Allah ya masa rasuwa. Masu kallo, assalamu alaikum, barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokacin wanda ni Shehu Abubakar zan karanto labarai. Domin kulawa ko kawo ƙarshen halin matsi da ake fama da shi a cikin watan azumin Ramadan, gwamnatin jihar Jigawa ta ƙaddamar da wani gagarumin rabon kayan abinci a faɗin jihar. Wannan na ɗaya daga cikin tallafin gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi. Wakilin Musa na Labaran Salisu na da ci gaban labarin.
Shirin tallafin watan Ramadan, wanda aka ƙaddamar a hukumance a babban ɗakin taro a fadar gwamnati da ke Dutse, an tsara shi ne domin samar da abinci kyauta kullum ga dubban al'umma a faɗin jihar. An kafa cibiyoyin ciyarwa guda 640 a dukkan ƙananan hukumomin jihar, inda ake sa ran mutum 420 za su ringa karɓar abinci kyauta a kowace cibiya a kowace rana. Hakan ya kawo jimillar waɗanda za su amfana a kullum zuwa 268,800. Kafin ƙarshen watan Ramadan, gwamnati na hasashen cewa sama da mutum miliyan 8 za su amfana da wannan tallafi. Baya ga cibiyoyin ciyarwar, makarantun tsangaya guda 562 a faɗin jihar sun karɓi tallafin na musamman. Tallafin ya haɗa da rabon buhuhunan shinkafa guda 3,000 da kwali 6,000 na taliya ga cibiyoyin karatun addinin Musulunci na gargajiya. Gwamna Umar Namadi ya bayyana shirin a matsayin ci gaba da manufofin gwamnatinsa na jin ƙai da kyautata rayuwar al'umma, musamman a cikin wannan wata mai alfarma na Ramadana.
And it is in this spirit that we are undertaking this suite of citizens' welfare initiatives as a testament to our administration unwavering commitment to the well-being and the support of our civil servants.
A kowace center ana yin akalla na mutum 300 zuwa 350. Wannan karan, mai girma gwamna, da ka dage sai ka ce cewa baka buƙatar haka, a ƙara a buɗa, a kuma tabbatar jama'ar da za su karɓa a duk center su kasance cewa kar yayi ƙasa da 420. Mai girma gwamna, abin da ake kenan yanzu.
Haka kuma shirin ya samar da damar tattalin arziki, inda aka ɗauki masu sana'a 6,000 da ke da alhakin dafa abinci da rarraba shi a kullum a faɗin jihar. A gurin ƙaddamar da shirin, mutane 602 daga ma'aikatu, hukumomi da sassa daban-daban sun karɓi sama da naira miliyan 12 tare da kayan abinci. Ƙarshen rahoton kenan. Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Mai martaba Sarkin Zazzau Ahmad Nuhu Bamalli ya yi kira ga al'ummar jihar Kaduna da na ƙasa baki ɗaya da su taimaka ma gwamnati a shirin nan na yaƙar ta'addanci tare da hana matasa yin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Ya yi wannan kiran ne a lokacin da ake buɗe baki azumin watan Ramadan a fadarsa. Wakilinmu Lawal Salihu Sallau Inuwa na da ci gaban labarin.
Taron buɗe bakin wani mataki ne na ci gaban tarukan addini da haɗin kai wanda masarautar ta Zazzau ke gudanarwa a kowace shekara da nufin ƙarfafa zumunci da haɗin kai tsakanin al'ummomi daban-daban da ke rayuwa ƙarƙashin masarautar da gidajen sarauta da ke da tarihi a birnin na Zazzau. Mai Martaba kuma kan yi amfani da damar wajen kyautata haɗin kai da sauran mabiya addinai da ke rayuwa a birnin mai ɗimbin tarihi don ganin haɗin kai ya ƙara samun gurbin zama da bunƙasa zaman lafiya don ci gaban jihar Kaduna baki ɗaya. Sarkin Zazzau na 19, Malam Ahmad Nuhu Bamalli, ya gode wa waɗanda suka karrama wannan gayyata tasa tare da jan hankalin al'umma kan mayar da hankali wajen inganta tarbiyya, musamman a tsakanin matasa, da ƙoƙarin dafawa shawo kan matsalar tsaro a faɗin yankin. Ya kuma yi amfani da wannan kafar wajen yin kira ga masu ƙarfi da su riƙa tallafawa marasa galihu, Inda ya ce hakan zai dafa wa haɗin kai da ƙarfafa zumunci a tsakanin al'umma.
Mu zama muna kula da al'amuran 'yan uwanmu da makwabtanmu da abokan arzikinmu, Allah na cinikayya ko na karatu ko na zamantakewar rayuwa. Domin ba haka ba, to kana ji kana tuna za ga yaƙi ya ci ka.
Ka godiya domin wannan lokaci da Ubangiji mai kowa, mai komi, mai kuma ko'ina, ko ba ka ba? Muna godiya domin mai martaba Sarkin Zazzau da ya sa muka zo domin mu taimake shi murna, mu kuma yi zumunta tare.
Ƙara kamar dankon zumunci game da al'umma, inda abu ne mai kyau sosai.
Tun lokacin da ya hau karagar mulkin nan har ila yau, ci gaba kala-kala, hawa-hawa, daban-daban no muke ta samu.
Kuma ga watan Ramadan kuma muna haɗuwa mu ta mai martaba murna, sannan mu sha ruwa da shi, sannan mu yi ma juna addu'a, mu yi ma iyayenmu addu'a.
Gidaje daban-daban, 'yan uwa da ana zumunci, an sha ruwa, an yi ibada na watan Ramadan, sannan kuma an zo ana raye zumunci, ana taimakon taimakaniya ta kowane fanni. Ba abin da za mu yi ma Allah sai godiya.
Mai martaba muna mishi addu'a da fatan alheri, kuma duk abubuwa da yake kawowa na ci gaba abubuwa ne wanda suka dace da wannan lokaci kuma suke da ma'ana.
Mun yi farin ciki, Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara ma sarki lafiya. Mun yi farin ciki na kula da mu da yake ɗin nan, mun ji daɗi.
Yayin da watan na azumi ke ƙara nisa, Musulmi a yankin na Zazzau na ci gaba da fatan ganin an kammala shi cikin kwanciyar hankali, tare da burin ganin ƙarshensa don gudanar da bukukuwan sallah masu ɗimbin tarihi wanda masarautar ta Zazzau ke gudanarwa a kowane bukukuwan sallah. Lawal Sallau Inuwa a labaran NTA.
A wani labarin kuma, mai martaba Sarkin Jama'a Alhaji Muhammad Isa Muhammad ya yi kira ga ɗaukakin al'ummar Musulmai da na Kiristoci da zauna lafiya da juna, don zaman lafiya ya fi zaman ɗan sarki, a cewar basaraken. Basaraken ya ƙara da cewa a wannan lokaci mai tsada da ake gudanar da ibadojin watan azumin Ramadan, yana da kyau al'umma su sami zarafin nan na wanzar da zaman lafiya a tsakaninsu. Basaraken ya bayyana haka ne a fadarsa da take Kafanchan a lokacin da ake gudanar da buɗe baki tsakanin Musulmai, malaman addini da kuma sarakunan gargajiya. Wakilinmu Bin Mitu na da ci gaban labarin.
Wannan iftar ɗin ba shi ne na farko ba da mai martaba Sarkin Jama'a yake shiryawa domin shan ruwa tare da Kiristoci, wanda aka kwatanta da taron haɗin kan al'umman yankin. Yayin jawabinsa, mai martaba Sarkin Jama'a Alhaji Muhammadu Isa Muhammadu ya nanata cewa watan Ramadan lokaci ne na tausayi, haɗin kai, yafiya da roƙon Allah ba tare da nuna ɓangaranci ba.
Isar da godiyarmu ga mai girman Allah Ubangiji da ya raya mu ya kama wannan rana mai albarka da kuma wannan lokaci na bikin shan ruwa na watan azumin Ramadan wanda aka saba.
Manyan baki wanda suka sami halartar wannan taron sun yaba wa mai martaba Sarkin Jama'a da haɗa kan al'umma, wanda suka ce ya zama turban kara danƙon zumunci.
Wannan zaman da ake kiran mu kowane shekara zai taimaka mana mu manta da abubuwan da suka faru a da. Mu fara rungumar junanmu kamar 'yan uwan juna.
Muna maka duk abin da ka ce mu yi muna yi. Za ka je ka halicci wani ɗan adam wanda zai zo ya dinga faɗa yana shedding blood. Allah ya ce, a na san abin da ba ku sani ba. Ya kira Annabi Adam, duk da mu da Musulmi da Kirista mun yarda Annabi Adam is the first creation.
Taron da muka yi ɗin nan na Christians ne da Muslims sun zo suna breaking ɗin fast ɗin a nan gidan shi mai martaba Sarkin Jama'a. Gaskiya ya nuna cewa shi mutumi ne mai ƙaunar mutane, kuma shi ne kuma wanda ke son both Christians da Musulmi.
Sun kuma kara da kira ga masu hannu da shuni da su yi koyi da wannan ɗabi'a domin haɗa kan al'umma baki ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan.
Daga Kafanchan, Ben Mitu, labarun NTA.
Gwamnatin jihar Sokoto ta dukufa ka'in da na'in na tallafa ma mata a jihar Sokoto baki ɗaya. Uwar gidan gwamnan jihar Sokoto, Hajiya Fatima Ahmad Aliyu, ce ta bayar da tabbacin a lokacin da take kaddamar da wani shiri na tallafa ma mata 5,000 a ƙananan hukumomi 23 na faɗin jihar Sokoto. Ali Muhammad Kawai na da ci gaban labarin.
An raba kayan tallafin watan Ramadan da suka hada da shinkafa da taliya da man girki ga ƙungiyoyin mata 70 da aka zaɓo daga ƙananan hukumomi 23 na jihar.
A yi ƙoƙari a ga cewa ya isa zuwa ga matan nan da aka mishi. Allah ya sa albarka.
Yayin kaddamar da rabon, matar gwamnan jihar Sokoto Fatima Ahmad Aliyu ta ce shirin an tsara shi ne domin ba da taimako ga gidaje a cikin watan Ramadan mai alfarma tare da tabbatar da cewa ba a bar masu buƙata a baya ba. Ta kuma buƙaci waɗanda aka ɗora wa alhakin rabon da su tabbatar da cewa kayan sun isa ga waɗanda aka nufa da su daidai da manufar shirin.
Ina kuma tabbatar muku cewa wannan gwamnati ƙarƙashin jagorancin mai gidana za ta ci gaba da baiwa jin daɗin mata da yara muhimmanci ta hanyar shirye-shirye da tsare-tsare daban-daban. Saboda haka ina roƙonku da ku ci gaba da baiwa manufofi da shirye-shiryen gwamnati goyon baya domin ciyar da jihar mu gaba.
Haka kuma, kwamishiniyar harkokin mata da yara da mai ba gwamna shawara ta musamman kan harkokin mata sun yi ba ƙoƙarin matar gwamnan na mara baya ga gwamnatin gwamna Ahmad Aliyu wajen inganta jin daɗin mata da iyalai a faɗin jihar.
Alhamdulillah, ayyuka da shirarruwa waɗanda ake yi zuwa gare mu, gaskiya muna godiya. Allah shi saka mu wannan gwamnati da alhairi. Dama wannan gwamnati tamu ce, ta mata ce, kuma bi iznillahi mata insha Allahu mun yi alkawali za mu ci gaba da ba gwamnati goyon baya saboda irin kulawar da muke samu.
Wannan kyakkyawan tsari da imamanmu ke shiryawa duk shekara abin a yaba ne da gaske, musamman idan aka yi la'akari da halin tattalin arziki daga cikin matanmu ke ciki, waɗanda ba sa iya samun wadataccen abinci da suka buƙata a kowace rana. Ina da tabbacin cewa wannan tallafi zai taimaka matuƙa wajen sanya farin ciki da annashuwa a zukatan iyalanmu da dama a faɗin jihar nan.
Shirin tallafin na Ramadan na ci gaba da gudana duk shekara tun bayan kafuwar gwamnatin mai ci a halin yanzu.
Ko yanzu mata za mu fito mu ƙara baku ƙuri'anmu saboda kun yi mana duk abin da ake yi.
Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawai, labaran NTA.
Uwar gidan gwamnan jihar Sokoto Hajiya Fatima ta ƙudiri aniyar tallafa ma mata don su zama abin dogaro da kansu a faɗin jihar Sokoto. Ta bayyana haka ne a lokacin da ake gudanar da buɗe baki da mata a fadar gwamnatin jihar Sokoto. Aliyu Muhammad Kawai na da ci gaban labarin.
Waɗanda suka halarta sun haɗa da matan kwamishinoni da matan mambobin majalisar dokoki jihar da mashawarta na musamman da na manyan mataimaka na musamman da kuma matan shugabannin ƙananan hukumomi. Uwar gidan gwamnan jihar Fatima Ahmad Aliyu ta ce an shirya zaman buɗe bakin na musamman ne domin ƙarfafa dangantakar da ke akwai tare da godewa Allah madaukakin sarki bisa ni'imomin watan Ramadan. Ta yi kira ga mata a faɗin jihar da su ci gaba da baiwa mazajensu goyon baya wajen sauke nauyin da aka ɗora musu tare da ba su tabbacin cewa gwamnatin mijinta na da ƙudurin ƙaddamar da ƙarin shirye-shirye da tsare-tsare domin inganta rayuwarsu da kuma bunƙasa dogaro da kai.
Mun gode muku ƙwarai da gaske da kuka karɓa wannan gayyata tamu, kuma ina ƙara tabbatar muku cewa shirarruwa na ƙara inganta rayuwar mata da taimaka musu su dogara kansu yanzu aka fara. Insha Allahu ta'ala da yawa suna kan hanya kuma suna nan da za ku gansu ba da daɗewa ba.
Kwamishiniyar mata ta jihar Hadiza Shagari ta bayyana godiyarta kan wannan karamci tare da yabawa uwar gidan gwamnan bisa jajircewarta wajen ɗaga martabar mata a jihar.
Muna godiya da irin wannan karamci da kika nuna muna. Mun gode ƙwarai a madadin mata da duk wanda a wurin ga, muna godiya ga wannan karamci. Allah ya saka miki da aljanna. Wannan Kaɗan kenan daga cikin aikin matan mai girma gwamna. Dama ta saba.
Zaman buɗe bakin ya sami gabatarwar takaitaccen wa'azi inda aka jaddada muhimmancin haɗin kai da taimakon juna a cikin al'umma. Daga Sokoto, Aliyu Muhammad Kawai, labaran NTA.
To a dakace mu domin amshi ɗan takaitaccen saƙo.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga
To kada a shafa, labarai da rahotannin suna zuwa muku ne sashen labaru da al'amuran yau da kullum na NTA Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Yanzu kuma labaran za su ci gaba. An buƙaci 'yan Najeriya da su samu horon yadda za su riƙa bayar da tallafin kiwon lafiya a dukkanin inda suka sami marasa lafiya ko kuma waɗanda suke buƙatar taimako. Ƙungiyar ɗaliban Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria da suke nazartar sashen magunguna su ne suka gudanar da wannan taron. Wakilin Musa Sagir Muhammad na da ci gaban labarin.
Horaswan ga ɗaliban jami'ar na Ahmadu Bello da ke Zaria na da zumman wayar da kawunansu kan matakan kariya da shirin ko ta kwana kan agajin gaggawa, a inda masana suka ilmantar da su yadda za su yi idan an yi haɗari.
You pump your hand like this. Then you go to the left chest wall of the man. Then you press. You count one, two. Then after this, you look for the head and hold the man like this. Then you draw the man inside the bed. Put on my mouth, I will blow him. Then the person here is giving me that CPR. I will blow him.
Jami'an hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa FRSC da na hukumar bada agajin gaggawa wato Red Cross sun ilmantar da mahalarta kan dubarun da ake bi wajen bada agajin gaggawa domin ceto rai da rage raɗaɗi.
Wannan experience na first aid abu ne mai mahimmanci sosai, yadda in mutum yana da shi, emergency abu ne yake faruwa ta kowane irin abun nan lokaci, ba mu da sanayin lokacin da zai iya faruwa. So muka kawo wannan program ɗin don mu muga cewa mun koya ma ɗaliban namu yadda za su yi in case wani abu ya taso haka.
To irin wannan programs ɗin abu ne wanda kamar yadda muka ji daga bakin shugabannin jagora na abin workshop ɗin, abu ne wanda wani kana iya taimaka mishi da zaran abin ya faru. Saboda zarar an samu longer interval, sai kaga ɗan taimakon da ya kamata ba za a yi ba, kuma duk irin wannan suke ƙara da rashin abin nan patients ɗin da ake yi. Saboda haka wannan abu ne mai mahimmanci.
Ya kamata mu koyar ma da mutane, mu enlighten ɗinsu su san me za su yi first hand duk lokacin da a samu irin wannan situation ɗin. Ya sa muka ce za mu yi wanda ma ba ma pharmacy student ba, saboda pharmacy student an ce ana cewa drugs, drugs shine abinmu. So we are beyond those drugs. So our members and those that are not even pharmacy student su ma za su iya ƙaruwa a kai a ceta al'umma.
Mahalarta taron sun bayyana cewa taron ya ba su ilimin da suke buƙata domin ba da agajin gaggawa. Taron da ƙungiyar ta PANS ta shirya zai faɗaɗa zuwa waɗansu tsangayoyi a jami'ar. Sagir Muhammad Awal a labarun NTA.
Gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya bayar da tabbacin cewa ba zai bayar da wata ɓaraka ba ta shigo tsakanin shi da Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko.
Gwamnan jihar Sokoton ya bayyana haka ne a lokacin da ake rantsar da sabon shugaban jam'iyyar APC a garin Sokoton. Aliyu Muhammad Kawai na da ci gaban labarin.
Waɗannan su ne manyan masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC mai mulki yayin zaman buɗe baki da aka gudanar a fadar gwamnati. Gwamna Ahmad Aliyu, wanda ya alkawarin ci gaba da haɗin gwiwa da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar domin ɗaga martabar jihar zuwa mataki mafi girma, ya buƙaci 'yan siyasa da su yi koyi da ɗorewar ayyuka da kyawawan manufofi na Sanata Aliyu Magatakarda Wamakko domin tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin jam'iyyar APC mai mulki. Har ila yau, gwamnan ya sanar da shirin ƙarfafa shigar matasa cikin harkokin jam'iyya, inda ya bayyana cewa reshen matasa na APC tare da haɗin gwiwar mai ba gwamna shawara kan harkokin matasa za su fara rangadi a ƙananan hukumomi 23 na jihar domin rabon ribar dimokuraɗiyya da kuma farfaɗo da ofisoshin matasa na jam'iyyar a faɗin jihar.
Duk abin da kamata in kimanta gwargwado tafiyar ga ta tabbata, kuma Allah cikin iko ne ya ba mu dama mun yi. Shugabannin jam'iyya masu barin gado, ina wannan ne kusan cewa abin juyi juyi ne. Gobe ko jibi wani abu ya sake tuwa sake jawo ku za a yi.
A jawabansu daban-daban, shugaban jam'iyyar APC na jihar da shugaban ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumi ta ƙasa, wato ALGON, ta rashin jihar Sokoto da sauran masu magana sun yaba wa gwamnan bisa salon shugabancinsa na tafiya tare da kuma ƙoƙarinsa na mayar da jihar ta zama mai ci gaba da haɗin kai.
Muna bi da kai tsakaninmu da Allah, ko da mukami ko ba mukami. Sannan ku muka so, wala ba mukami muka so ba. Kuma za mu bi ku tsakani da Allah, babu gudu babu ja da baya. Abin da mun kayo baya sai dai mu ƙara.
A alhaƙiƙanin gaskiya, wannan jagoranci naka abu ne na ayaba, kuma shi ne aiki na Ubangiji da hili, domin kowa ya san wannan aikin aikin Allah ne.
Ganawar masu ruwa da tsakin jam'iyyar da gwamnan na daga cikin jerin zaman buɗe baki da yake gudanarwa da ƙungiyoyi daban-daban. Daga Sokoto, Ali Muhammad Kawai, labaran NTA.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An yi zana'idan marigayi Abdulrashid Muhammad Kuraye, ma'aikacin NTA Hausa, a makabartar Gudu da ke babban birnin tarayya Abuja kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Abdulrashid Muhammad Kuraye ya rasu da sanyin safiyar yau Talata bayan ya sha fama da gajeruwar jinya. Wakilinmu Ahmad Umar Kudan na da ci gaban labarin.
Marigayi Abdulrashid Muhammad Kuraye kenan a yayin da yake gabatar da labarai a tashar NTA Hausa. Sai dai marigayi Abdulrashid Muhammad Kuraye ya rasa ransa a sakamakon rashin lafiya bayan an mishi aiki a asibitin ƙasa da ke nan Abuja. An gabatar da jana'izar marigayin a babban masallaci da ke nan Abuja kafin daga bisani a binne shi a makabartar Gudu a cikin yanayi na juyayi da kuma alfini daga 'yan uwa da abokan arziki. Babban daraktan gidan talabijin na NTA, Salihu Abdulhamid Dembos, wanda aka wakilta, ya bayyana ta'aziyarsa ga dukkan ma'aikatan tashar NTA da kuma iyalan marigayin.
Da kuma dukkan ma'aikatan NTA, muna taya a al'ummar musulmi da kuma iyalinsa gaba ɗaya da kuma ita kanta a hukumar gidan talabijin ta NTA a ta'aziyya na rasuwar wannan bawan Allah. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa mutuwa hutu ce, mu kuma Allah ya kyauta namu zuwa.
Kuma na lura da mu'amalansa da mutane, mu'amala ce da yake cikin nutsuwa da kuma girmamawa. Gaskiya ni tun da ya zo nan ban taɓa jin wani ya kuka a kansa ba gaskiya. Ka san kuma ina matsayina na shugaba, kuma kaga a wannan sashe nawa yake. Nakan samu ƙorafe-ƙorafe daga bakin mutane ko masu aiki ko waɗanda da ake a cewa ne kaza wani, amma gaskiya ni ba wanda ya taɓa kawo min ƙarar sai ce mun ga wata matsala da wani abu haka da za a ce wai shi Kuraye yayi. Gaskiya shi yasa wannan mutuwa tasa gaskiya mu babban rashi ne a gare mu, kuma muna fatan Allah Subhanahu wa ta'ala ya masa rahama.
Kuraye daga cikin ma'aikata na waɗanda suke masu haƙuri ƙwarai da gaske, kuma babu abin da za ka sanya shi ce maka ba zai iya ba. Sai dai abin da ya fara ya ga ba zai iya ba, ya ce ka sa mishi hannu. Amma mun yi rashi babba ƙwarai da gaske, saboda Kuraye na san shi tun ina NTA Katsina. Kuma na zo na same shi a nan muka yi aiki tare da shi. Mutum ne jajirtacce, Kuma muna fatan Allah Ubangiji ya ji kanshi, ya gafarta mishi. Su kuma iyalin shi da mu abokan aikin shi, muna fatan Allah ya ƙara mana haƙurin rashin shi.
Wasu daga cikin 'yan uwa da abokan arziki sun bayyana marigayin a matsayin mutum mai gaskiya da riƙon amana.
Mutum ne wanda yana da zumunci. Wani lokaci zai kira ni ya min raha, ya ce, "Sani Adamu, kana ina? A'a kaza, a'a to mu haɗu wuri kaza." Wani lokaci an taso masallacin Juma'a haka za mu haɗu mai labari, ya ce min zai wuce Katsina. So abun kawai ba abun da za mu ce sai dai mu ta ma Allah godiya. Kamar yadda na ce da farko, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna addu'a Allah Ubangiji ya ji ƙanshi.
Mun yi rashin ɗan uwa, mutumin kirki, mai son zumunci, mai son tsaida gaskiya. Abdulrashid mutumin kirki ne wanda duk lokacin da zai zannar da kai zai baka shawara. Mu a matsayin ƙannen shi, banda shawara ta kirki ba abin da yake bamu. Mun yi babban rashi a cikin family.
An haifi Abdulrashid Muhammad Kuraye a ranar 15 ga watan Nuwamban shekara 1972. Ya fara aiki a gidan talabijin na NTA Katsina a shekara ta 2009, yayin da ga bisani aka dawo da shi tashar talabijin ta NTA Hausa a shekara ta 2023 a matsayin mataimakin manaja a sashen yada labarai. Ya kasance yana gabatar da labarai da kuma wasu shirye-shirye.
Muna wannan shiri don nishaɗantarwa da ilmantarwa da faɗakar da al'umma irin halin da suka sani na yau da kullum.
Ya rasu ya bar mata ɗaya da kuma ɗa ɗaya. Ƙarshen rahoton kenan.
To daga babbar rashi wanda NTA Hausa ta yi, sai kuma fagen bana labarin wasanni.
Fitattun 'yan ƙwallon tebur daga jihohi tara sun hallara domin halartar gasar ƙwallon tebur ta Gidauniyar Adekunle Komolafe, inda 'yan wasa daga Kano, Kaduna, Neja, Nasarawa, Kwara, Ekiti, Benue, Legas da babban birnin tarayya Abuja suka fafata cikin nuna kishin wasa da mutunta juna. A wasan ƙarshe na manyan mata, Ajoke daga Abuja ta lashe kambun bayan doke Aziza Eze daga jihar Kogi da ci 3-1. A ɓangaren manyan maza kuwa, Sadiq Abdulsalam na Kaduna daga Kaduna Tennis Club ya doke Mustapha Bello daga jihar Neja da ci 3-0 domin zama zakara.
Addu'a ne kuma in mutum yana yi abu, an ce wai duk abubuwa da mutum ya iya ya yi, ya sa ƙarfi ya dinga yi, sai ya sa addu'a.
Za mu ji cewa kashewa, sacewa mutane ya ragu a Kaduna da other state.
An rufe gasar tare da sabunta kira kan buƙatar ci gaba da bunƙasa wasannin tushe a matsayin wata hanya ta ƙarfafa matasa da kuma haɓaka al'umma.
Muna ɗauke da labaran ƙasashen ƙetare tare da abokin aiki na Hassan Rabu Bello. Hassan Rabu Bello, idan ka shirya, gare.
To madalla, sunana Hassan Rabiu Bello ga takaitattun labaran ƙasashen duniya. Uwar gidan shugaban ƙasar Amurka Melania Trump ta nuna damuwarta dangane da yadda ake ƙara samun yara a cikin waɗanda ake jikkatawa a yayin da yaƙin ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran yake ƙara ƙamari. Wannan da ma wasu labaran ƙasashen duniya za su zo muku a cikin labaran ƙasashen duniya namu. Jakadu daga ƙungiyar mambobin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya, ciki kuwa har da abokan adawar Washington waɗanda ta haɗa da ƙasar Rasha da kuma ƙasar China, sun taru domin ganawa da wato shugaban ƙasa Trump, wanda a lokacin ganawar za a tattauna dangane da batun karɓa-karɓa na jagorancin Majalisar Tsaron ta Majalisar Ɗinkin Duniya. A lokacin da ta buɗe taron da ta jagoranta, uwar gidan shugaban ƙasa Trump, Melania Trump, ta fara ne da batun da ya shafi batun karɓa-karɓa na shugabancin Majalisar Tsaro ta Ɗinkin Duniya, yadda ta gode wa ƙasar Birtaniya na tsawon lokaci da ta riƙe kambun wannan majalisa domin tattaunawa akan abubuwan da suka shafi harkokin tsaro na ƙasashe daban-daban.
Ciki kuwa har da abubuwan da suke faruwa yanzu a ƙasar Iran, inda ake kashe mutane da dama. Shugaban hukumar nan da ke kula da ƙungiyar haɓaka tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, Dr. Umar Aliyu Touray, ya karɓi baƙuncin jakadar ƙasar Cuba a Najeriya, Mariam Morales Palmero, a wani mataki na ziyarar aiki da ta kai a hedkwatar hukumar da ke birnin tarayya Abuja, Najeriya. Taron dai ya ba da damar tattaunawa a kan batutuwa da dama da suka shafi ƙarfafa alaƙa ta tattalin arziki tsakanin ƙungiyar ta haɓaka tattalin ƙasashen Afirka ta Yamma da kuma ƙasar ta Cuba. Dukkanin ɓangarorin guda biyu dai sun amince da tattaunawa da kuma yin yarjejeniya akan yadda za a ƙara inganta alaƙa tsakanin ƙasashen ƙungiyar ta ECOWAS da kuma ƙasar ta wato Cuba akan ɓangarori da suka shafi haɓaka tattalin arziki da ma samar da wasu kafafe na yaɗa labarai da kuma hanyoyin sadarwa na zamani.
To madalla, duka-duka iya labarin kenan. Zan miƙa ku ga abokin aiki na Shehu Abubakar domin ci gaba da kawo muku labaran.
To a gaida Hassan Rabu Bello, sai kuma fagenmu na hasashen yanayi. Duka-duka abin da ya sauka kenan a labaran namu na daidai wannan lokacin, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku ga mu tare da wasu sababbin labaran da za su zo.